الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على من سلك القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, inda muka saba haɗuwa a cikin wayannan kwanaki na watan Ramadan a wannan masallaci na Abdullahi bin Fodi a wannan babban gareji a jihar Sokoto. Yau muna 4 ga watan Ramadan, hijiran babban jakadan Allah Annabi Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alaihi daga garin Makka zuwa Madina 1447. Wannan kuma shi azzama na uku a wannan shekara. Muna cikin tafsirin Suratu Ali Imran, kuma za mu tashi akan aya ta 180. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم، إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، فآمنوا بالله ورسله، وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
To sai dai mu ce Allah ranmu Allah ya bada lada. Ayoyin da muka yi tafsiri shekaran jiya ya karanto muna aya ta 180, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم.
Na'am.
بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير.
Wannan aya da Allah subhanahu wataala yake cewa wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadli, kada waɗanda suke rowa da abin da Allah ya ba su na falalarsa su zaci cewa abin da suke na rowa huwa khairul lahum, shine alkhairi a gare su. Bal Allah ya ce a'a, huwa sharrun lahum, wannan abin da suke yi sharri ne gare su. Sai ɗauwaƙona ma bahilu bihi yawmal qiyama, za a yi musu hukumi a rataya musu a wuyoyinsu da wannan abun da suka yi ruwa da shi ranar alkiyama. Ƙarshe, walillahi mirasu samawati wal ard, Allah shine wanda zai gadi sammai da ƙasai gaba ɗai. Wallahu bima ta'maluna habir, game da abin da kuke aikatawa Allah mai ba da labari ne. Imamu Abu Abdullah Muhammad bin Umar bin Hussein Fakhruddin Razi a cikin littafinsa Tafsirul Kabir yaka cewa bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya zaburar da mutane game da abin da ya shafi ƙoƙari na fita jihadi wajen ɗaga addinin Allah, da kuma sai a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo yana magana game da jihadi na ciyar da dukiya. A baya an yi magana game da jihadi tun daga fitar da aka yi yaƙin Uhudu Har abubuwan da suka biyo, har faɗarsa subhanahu wa ta'ala da muka tsaya a kanta, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alai. To duk wannan isti'dadi ne game da abun da ya shafi jihadi na jiki. Wannan kuma nan ana magana game da abun da ya shafi jihadi na ainihin dukiya. Imamu Shafi'i, Abu Abdullah Muhammad bin Idrisu Ibn Abbas Shafi'i, ya faɗa ƙarƙashin wannan, ya ce akwai riwaya daga Abdullahi ɗan Mas'ud, wanda Abdullahi ɗan Mas'ud yaka cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma min rajulin la yu'addi zakata malu, ba wani mutum wanda bai ba da zakar dukiyarsa face a gobe alkiyama Allah ya sami shi wani irin shujja kuma aqra, wani kwamarcin maciji tsoho. Wannan maciji yana ta biyar wannan ma'abuci dukiyar da faifidda haƙƙin Allah subhanahu wata'ala a cikin dukiyarsa, a yi mai ƙuƙumi da shi ranar alkiyama. Bayan Abdullahi dan Mas'ud ya faɗi wannan, sai ce sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta muna wannan aya da gabar sai dawwaquna ma bahilu bihi yawmal qiyama. Ibn Jarir Dabari, Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir Dabari, a cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan aya ya ce malaman ƙira'a sun yi saɓani game da karantawa wala yahsabanna da wala tahsabanna. Wala yahsabanna kai tsaye ana magana da su, kasu zaci. Wala tahsabanna ana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka karanta da wala yahsabanna kamar yadda masu karatu a Kufa suka yi, da kuma wala tahsabanna karatun jamhur, shi yahsabanna ana jingina shi ne kai tsaye ana magana da su masu yin laifin, kasu zaci abinda suke yi na rowa na dukiyoyin da Allah subhanahu wata'ala ya ba su alheri ne a gare su. Idan aka karanta shi da ƙira'ar jamhur kamar yadda shi Ibn Jarir Dabari ya ambata, shi ne wala tahsabanna, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai mai imani, kakkazaci kai ya bakanta maka rai, kakka damu game da abin da suka yi na rowar dukiyoyinsu wajen jihadi domin daga addinin Allah, wajen taimakon addini. Kakka tunanin riƙe dukiyarsu da suka yi hairun lahum, alheri ce gare su. Bal huwa sharrun lahum, sharri ne a gare su. Domin ita dukiya asalinta aroci ko ajiya ko kayan gadi da Allah subhanahu wata'ala ya ba ɗan adam na wani lokaci a ƙayyadadde, wanda ko dai ya mutu ya bar wannan dukiya, ko kuma dukiyar ta mutu ta bar shi, ta wace ta bar shi. To mafi sauƙi ga ɗan adam ya zama dukiyar da aka bashi ya yi amfani da ita inda Allah ka buƙata, musamman a wajahat na addinin Allah. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa wa anfiqu mimma ja'alakum mustahlafina fi, ku ciyar daga nau'in dukiyar da muka sanya ku ku zama a halifofi gare ta.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Allah subhanahu wataala a wannan aya da mala ya ce mako mana da ita yana cewa ku ciyar daga abin da muka azzirta ko na dukiyoyi kamin wani lokaci ya zo ma ɗayanku na ajali, wanda idan ajalin ya zo ɗan adam zai biɗi, musamman ɗan adam ɗin da bai bi Allah subhanahu wata'ala ba, bai yi abin da ya dace ba cikin damar da Allah ya bashi, zai riƙa faɗar cewa ya Ubangiji, ina ma a ce ka jinkirta mini zuwa wani ajali sananne, in ka jinkirta mini don in yi sadaka in zama cikin wa'anda as-salihan bayan Allah. Da sadaka ta wajibi wadda Allah subhanahu wata'ala ya farlanta da sadaka ta taɗawu'i duk suna cikin abubuwan da ke tsarkake dukiya da kuma mai dukiya. Ita dai wannan sadaka da ɗaukar rundunar yaƙi da ɗaukar abubuwan da suke da alaƙa da da'awa da addini, Annabi sallallahu alaihi wasallama fi gairi ma hadisin ya yi magana game da falalatta da matsayinta. Daga ciki ya faɗi cewa sadaka a sadakatu tudfi'ul bala, Sadaka tana tunkuɗe bala'i. Ya sake faɗin cewa ita sadaka tutfihul hadi'a, tana kankare kuskure, kamar yadda itaciya ka girgije ganyen da ya bushe a cikinta wanda bai da amfani. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin kowane al'amari yana zaburarsuwa, har ya kai yana cewa ma na ƙasa malum min sadaka, dukiya bata taɓa ragewa ba dan dalilin sadaka, musamman abin da yake da alaƙa da addini da ciyar da addini. Nan kai tsaye ana magana ga waɗanda suke ƙoƙarin damƙe abin da Allah ya ba su da riƙe abin da Allah ya ba su, su hana abin ya kai zuwa ga yadda za a amfanuwa da shi don ciyar da addinin Allah gaba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce musu wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu aydiyakum ila tahluka wala talqu bi aydikum ila tahluka. Allah subhanahu wata'ala ya ce ku ciyar abin da muka baku saboda Allah, kar ku jefar da kawunan ku cikin halaka. Sai ce wa anfiqu, ku ciyar, inna Allah wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah subhanahu wata'ala yana son masu kyautatawa. Don haka nan Allah subhanahu wata'ala yana tsorata suwa ƙwarai da gaske game da masu irin wannan halin. Duk da kai dai, ko ka ciyar ko kakka ciyar, ko ka taimaki addini ko kakka taimaki addini, ko kai abin da ya dace da dukiyarka ko kakka yi, walillahi mirasu samawati wal ard. Ƙarshe gadon abin da duk sama da ƙasa zai koma ga Allah subhanahu wata'ala. A gaba ma zai faɗi abin da sama da ƙasa duk nashi ne mallaka, don me da martani ga wata magana mara kyau ta Yahudawa da za su ce inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya a gaba kaɗan. To anan yana faɗa mana gadon sammai da ƙasai, kuma ba gado irin namu na duniya ba, an mutu an bar ma gado, dama kayan nashi na shi adda abi ne. To ƙarshe kasancewarsa a kasancewa ce alwaris, duk a gama a yi komi da kamacalar da komi da abin da ka samu ka bari, da abin da ni samu ni bari, da abin da wani ya samu ya bari, tunda babu wani cikinmu wanda sadda zai tahowa ya to da wani abu ga hannuwa ne. Yana daga cikin tsari, duk jaririn da zai shigowa a duniya, namiji ko mace, yana shigowa da hannuwa ne jimƙe. Wa'annan jimƙe ɗin malamai suka ce ya shigo da guruka kenan. Ɗan adam yana shigowa da guri duniya. To kuma in zai barin duniya, ka dibi kowace gawa hannuwan buɗe suke. Saƙo ne ga na duniya cewa yadda ni shigo babu komi, ga nan zan hita babu komi. To ƙarshe walillahi mirasu samawati wal ard. Allah shine zai mallaki abinda asammai da abinda aka sai. Sannan abinda ya baka baka yi yadda ya dace da shi ba, kai kuma za a yi maka hisabi. Sai ce wallahu Allah bima ta'maluna habir, game da abinda kuka aikatawa mai bada labari ne. Alhabiru shine wanda ya san labari yadda labarin ya wakana, kuma zai iya kiyaye labarin daidai ba tare da mancewa ba, kuma zai iya faɗin labarin sadda aka buƙatar a bashe shi ba tare da mance wani abu ba. Shi yasa ya ce wala yunabbi'uka mislu khabir, ba mai iya baka labari, cikakken labari da gaskiya ta kamar habir, shine Allah subhanahu wataala. Aya ta gaba malam, sai Allah ya ce:
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Allah ya ce laqad sami Allahu qawlan ladina qalu, haƙiƙa Allah ya ji maganar wa'annan da suka ci inna Allaha faqirun, Allah talakka ne, wa nahnu agniya, mu ne wadatattu. Sai Allah ya ce sanaktubu ma qalu, za mu rubuta wannan maganar da suka yi marasa kyau. Banda ita ma bari mu tuna musu wa qatluhumul anbiya bighairi haqq, da kashin su annabawa ba tare da haƙƙi ba. Wa naqulu, za mu ce musu zuqu azabal hariq, ku ɗanɗani azaba ta gobara. Wannan aya tana cikin manya-manyan maganganu marasa daɗi da Yahudawa suka riƙa Furtawa game da Allah subhanahu wata'ala, wa'inda maganganun suka kama bugun masu imani, maganganu ba su da daɗi. Ibn Jarir Tabari a tafsirin sa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Abubakar radiyallahu ta'ala anhu zuwa ga Yahudawan Banu Qainuqa, ya kira su zuwa ga addini. Sai ya isko su cikin wani gida su kamar suna taro. Ya ce musu, ya ku ma'ashar Yahud, ku sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaskiya na, littafin ku ya tabbatar muku haka. Duk wata hujja, duk wata alama da kuka buƙata kuna da ita. Bai kamata a ce kun kangare ba, ku ji tsoron Allah, ku yi ma Allah da'a, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ku samu rabo na duniya da lahira. Sai wani mutum daga cikin malamansu da ake ce mafin hasu ya ce, kai Abubakar, saurara mu ka ji, mu fa Allah nan naku ba mu da wata buƙata gare shi, shi adda buƙata gare ku. Ce baka ji sahibinka ba da ya aiko ka an saukan mishi wai man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ba Allah rance, rance mai kyau? Yace ai ga al'ada wace ya ci wanda bai da shi, shi ka bi dan rance. Da haka tun da ya ka bi dan rance gare mu bai da koyo. Ce da haka mun wadatu da shi, ba mu da buƙatar abin da a waje ne. Yace Abubakar, ka jima shi ubangijin gana ku ya hana ku riba, ya ce riba haramunta, amma wai ya ce muku wai fayuda'ifuhu lahu adafan kasira, ya linka muku linki mai yawa. Ta ce ai riba ta yake. Ya huɗu maganganu mara daɗi. Abubakar ya gaza daurewa ya ke shimari. To Finhasu nan magana da ya ci zarafin ya haɗu magana mara daɗi game da Allah, ya ci zarafin masu imani. Amma sani har Yahudawa cewa Annabi mai adalci ne, sai kai ƙara Abubakar inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana da wannan tabbaci na kirki da har wani makiyinka na iya kawo ƙara wajenka don ya san za ka yi mai adalci. Wannan mu kalli halayen manzon mu sallallahu alaihi wasallam, mu kalli ɗabi'u ne, mu kalli kirki ne sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kawo mai ƙara, bai kalli cewa wannan Abubakar na ba, sai ba su abin da aka ce mafiya hiyarin a saurari kowa. Shi ya ka'ida, kaka kalli girman mutum da matsayi ne a cikin kowane al'amari, kalli gaskiya ina take. Duk da mushrikan da suka bautar wuta da gumaka, lokacin da aka kawo musu labarin cewa Ibrahim ya sare gumakansu a Suratul Anbiya, a taƙaice Allah subhanahu wataala yana hakaito muna maganar su, suka ce sami'ina fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Mun ji wani matashi yana aibanta su, ana ce masa Ibrahim. Sai suka ce fa'tu bihi ala ayunin nas, ku zo da shi gaban mutane, la'allahum yashhadu, la'allahum ilayhi yashhadun, ko da za su shaidi abin da ya faɗi gaskiya na. Da ya towa a kama shi da rigima ba, suka ce qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Wannan an bashi damar ya kare kai ne ke. Da haka ko yaro a ƙarƙashin ka, ka bashi damar da zai kare kai ne. Mata a gare ka, ka bata damar da za ta kare kanta. Wani a ƙarƙashin ka, ka kawo shi da faɗaɗai, yana yiwuwa abin da ya yi kai kana gani ne kuskure ko kana ganin ba daidai ba, wataƙila Allah ya kimtsa mai wata maslahar da ya sa yayi wannan, wanda in aka saurare shi kila a ga cewa abin da ya daidai na ya ma yi abin da ka ce mishi. Haka bancin wannan na Annabi Ibrahim da suka ba shi dama har ya kare kai ne, za mu ga duk da ƙabilar Jurham. Ƙabilar Jurham wata ƙabila ce wadda ita ƙabila ta farko da ta fara tahowa ta zauna da Ummu Ismail bayan Annabi Ibrahim ya aje su a wadin gairi zizar. Da suka isko ta mace da sabuwar haihuwa jariri, amma da rijiyar ruwa, cikin kahircinsu da arnancinsu da sun ga dama sai su makure ta su mallaki rijiyar. Amma sai suka roƙi suka ce, ke muna izini mu sauka kusa gare ki? Ta ce na yi muku izini. Lokacin tana buƙatar wani ɗan adam wanda zai zama kusa gare ta don ya cire mata kewar rashin kowa kusa gare ta. Ta ce amma da sharaɗin ruwa ba ku da haƙƙi da su sai abin da ni ce nauna. Sun ga ce mun yadda. To kaga in har a cikin kahirci da mushrikanci wasu sun yi haka, ina ga musulunci? Da haka Annabi ya ce ma Abubakar, mi faru? Abubakar ya ce kaji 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 abin da ya ce ya Rasulallah. Sai Finhasu ya ce wallahi ban ce haka nan ba. To yanzu yaranci bai ce haka ba. Dama albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankara.
Wanda adda hujja zai kawo hujja ce wanda ka da'awar abu. Yanzu wayar salular nan tau da saman, in ka ce takata, kai da'awar takata, to hujja za ka ba su. In ni inkari ni yanzu ba a buƙatar in ba da hujja, dan gari an ga wayar salula rantsuwa zai. Ana fahimtar wannan? Kai da kace takata, ba hannuna take ba, to kai da kace takata yanzu hujja za ka ba su a ƙa'idar shari'a. Ni ba a buƙata a ce in ba da hujja, ni abin da aka buƙata in rance ba takata ba. To yanzu ya yi rantsuwa, ya ce wallahi bai ce haka nan ba. Yanzu akwai buƙatar alƙalai alƙalai ya walwala wannan. Sai saukar da laqad sami Allahu qawlan, haƙiƙa Allah ya ji magana. Kakkai mamaki ne, sami'un na. Lokacin da Haula ta taho inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mijinta yayi mata zihari, Haula tana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na Aisha tace bakin kowa ne suna magana, tace ina ji in iska ya ɗauko magana, wani ɓangaren na magana ina ji, wani ɓangare kuma ban ji. Tace amma Allah a saman bakwai, saman al'arshinsa, ya aiko Jibril da cewa laqad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Wanda wannan ya gwadi cewa Allah subhanahu wataala wa huwa ma'akum aina ma kanu, yana tare da ku duk inda kuka kasance. Da yake cewa bancin ma yalfizu min qaulin, da yake cewa game da masu ganawa, ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala hamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala aksar illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah. Sai ce wallahu bima ta'mal, wallahu sami'un basir. Sami'un basir ai bi sam'ihi wa basarihi, da ji ne da gani ne yana tare da kai. Haka nan sai ya ba su labari abin da duk cikin garin Madina ya faru. Yanzu an karyata dattijin ga Abubakar, kaga ai za a yi ta yawo a ce yayi musu ƙarya. Sai ce laqad sami Allahu qawlan, ba Abubakar ɗaya ji ba, shi ma Allah ya ji maganar wa'annan da allazina qalu inna Allaha faqirun, wa'anda suka ce Allah talaka ne. Sun tsiho irin wannan yayi musu gaci, suka ce yadullahi maglula, hannun Allah kunci yake. Sai ce
غلت أيديهم.
Gullat aidihim, ya ce hannuwansu ne suka taɓe suka talauci. Sai ce wa lu'inu bima qalu, malaman tafsiri suka ce bal lu'inu bima qalu, sai ce bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kaifa yasha'u. To a nan sai ce musu, suka ce wa nahnu agniya, mu ne adda wadata. Sai ce sanaktubu ma qalu, za mu rubuta abin da suka ce. In alheri ne za a rubuta, babu buƙata a ce za mu rubuta abin da suka ci, saboda akasin alheri na suka yi. Sai ce za mu kiyaye wannan, za a rubuta musu. Eh, za a rubuta musu, za a aje musu wannan. Ba ma shi ɗaya ba, wa qatluhumul anbiya bi ghairi haqq, da kashe annabawansu da ba tare da kowane haƙƙi ba, haƙƙi na shari'a ko haƙƙi nasu. Allah ya faɗa mana a baya, aw kullama ja'akum ar-rasulu bima la tahwa anfusukum istakbartum fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Yace ya kuma asharar yahud, wai ku duk lokacin da manzo ya zo muku da abin da bai yi daidai da rayukan ku ba, abin da bai yi daidai da son ranku ba, istakbartum, sai ku yi girman kai, ku karɓar gaskiya. Fariqan, wasu daga cikin su, kazzabtum, sai ku karyata su, wa fariqan taqtulun, wasu kuma ku kashe su. As-sadiqul amin sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi tsananin azaba, ashaddun nasi azaban yawmal qiyama, mafi tsananin mutane a wajen azaba ranar alqiyama shine allazi qatala annabi aw qatalahu annabi, shine wanda ya kashe annabi ko kuma wanda annabi ya kashe. Babu dalilin da ya sa mutum ya kashe annabi sai jayayya da abin da annabi ya tore shi. Babu dalilin da ya sa annabi ya kashe mutum sai mutum ya yi jayayya da da'awar da annabi ya tore shi. Haka duk abubuwan gudana, wanda ya annabi ya kashe, iyakar shaida annan da stamp, Allah wanga bai anshi abin da ka aiko da shi ba, gashi na aje min kame in tau. Wancan shi kuma ya kashe annabi, kai ka san duk zaman da zai yi cikin duniya cikin kunci na cikin bala'i. Banu Isra'il yadda ta'asarsu ta yi yawa, malamai suna ruwaito cewa akwai ranar da Banu Isra'il suka kashe annabawa guda 70 a yini guda. Kamin bayan zawali, wasu daga cikin masu al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar wanda suka fahimci da'awar annabawa sun ka tashi suna da'awa cewa abin da aka yi ɗazu ba daidai ba ne, su ma sun ka hada sun ka kashe su, kaga 140.
Sannan ba su damu ba, kowa hito ya buɗe shago ne an ka ci gaba da kasuwanci kamar komi bai faru ba, saboda shaƙiyancin su sun yi yawa. Na haɗa mu ne da suka yi ma Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, yadda suka zarge shi da tuhumomi marasa kyau, tunda shi ne ya reni da ya Imran Maryam. Sun kai iya ƙoƙarinsu na ganin cewa ita dai sun aibanta ta, sun aibanta ɗanta Annabi Isa. Shi ne Allah yake cewa wa qaulihim ala Maryama buhtanan azima, da faɗar su game da Maryam ƙirin ƙarya mai girma, cewa zina ta yi ta da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To wajen tabbatar da wata yi zina, suka ce ai Zakariya ɗaya ka shiga wajenta, da aka shina. Kaga yanzu mutum uku cikin waliyan Allah kowa an yi mai ƙazai akan kadiya guda. Da haka Annabi Zakariya sun ka biyo shi suna biɗar su kashe shi, ya rasa yadda zai yi, ya rasa mai taimako ne, ya sheƙa da gudu ya fita wajen gari, sai isko tsohon Najadu ya yi siffa ta manomi yana noma cikin abin cikin gona, shine Iblis. Yana ganin sai ce mai, ya annabin Allah, ya dattijo, ya za a yi ka bari mutanen nan na banza su wahalshe ka? Sannan inda za kana na nisa kasu cin masu kashe ka, darajar ka a wajen Allah, misa baka roƙon Allah ya buɗe ga itaciya ka shiga har su wuce? Annabi Zakariya ce gaskiya na, ya roƙi Allah, Allah ya buɗe iccen, Annabi Zakariya shiga. Kamin ya ida shiga, Iblis ya riƙe riga ce. Suna tahowa, kai tsoho manomi, kaga wani dattijo ya wuce nan? Ya ce ni ban ga wani dattijon kirki ya wuce nan ba. Ci za mu haɗo kan ma mataki. Ya ce a to in dai abin ya kai haka, ni ban ga wani dattijo in bancin masa hirci. Da yanzu yana son ya aza su akan ka'idar sihiri. Annabi Zakariya kai ya ƙara ɓashe su, sai ce ya to ya yi sihiri ga wagga itaciya ta buɗe ya shiga ciki. Suka ce ya za a yi mutum ya shiga cikin itaciya? Ya ce in gwada muku tuwahi ne kuna yadda? Sun ka ce a gwada musu gwadon Annabi Zakariya mayahinsa, sun ha gani, sai an ci to ba ma cire shi za a yi ba, a samu zartu an ka yanke iccen ya kwaɗi, an ka raba da Annabi Zakariya, waliyin Allah, mutumin kirki. Annabi Isa alaihi salatu wassalam shi ma yana cikin dalilin da yasa bai yi aure ba har Allah ya ɗaga shi. Annabi Isa ko wurin kwana bai da, inda dare ya fara gudu kenan, yana bakin wanga shago, yana bakin waccan rufa. In ya fara kwana can ya ji ga can masu a biyo a tare a bugi, sai sun kashe shi dole. Lokacin da suka biyo shi na ƙarshe, yana cikin gida, sun ka zo su kashe shi. Ɗaya daga cikin almajirai, wasu suka ce ɗaya daga cikin mutanen gari ya munahice shi, ya so ya hito da shi cikin dubara don a kashe shi, ce bari in shiga, yana cikin wannan gida. Ƙarshe Allah subhanahu wataala ya ɗaga shi, aka sa siffar Annabi Isa ga wancan, ya hito. Bayan ya hito ya ce ban gane ba, suka ce ga kana. Shine abinda Allah ka faɗa muna a cikin Suratul Ma'ida na tu'annutin Yahudu ga Kiristoci ga Nasara, suna cewa wa qalu inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah, suna cewa mun kashe Isa dan Maryam rasulullah. Malamai suka ce wannan yana da ma'anoni guda biyu. Wannan da kuka cewa manzon Allah na, ba su ma yarda da manzon Allah na ba. In har ma manzon Allah, a fassara ta biyu, in har ma manzon Allah na, mun kashe. Allah ya ce wa ma qatalu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Yace ba su kashe shi ba, ba su rataye shi ba, ba su gicciye shi ba, gicciyewa. Sannan a ma qataluhu wa ma salabuhu, sai ce walakin shubbiha lahum, sai dai an samu su kamanceceniya. To ina Isa yake? Sai ce barrafa'ahu Allahu ilayhi, Allah ya daga shi ne zuwa gare shi. Da haka wai ko shi wahalciyar abin ga almajirai ne wanda suka rayu da shi ba su taɓa sanin waga karanta suwa da aka yi ba da cewa ɗan Allah na ko salisu salasa ko mi Trinity da Allah ta'ala ya ce muna wala taqulu salasa intahu khairul lakum innamallahu ilahun wahid. Ba a taɓa wani ruɗu duniya ba, ba a taɓa wata hauka duniya ba kamar Trinity. Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhu Mai Tsarki, kuma duk gudana. Ko yaro ka kai makaranta yanzu an kawara koya mai lisayi, ya san uku ba guda ta ba. A ce gudana kuma uku na. Na taɓa ganin wani abu da aka ya so ya kama da drama, da wani ya kira fasto da yana tambaya ce wa Allah, sai ce Jesus a Allah. Sai ce wa halicci Jesus? Sai ce Allah ya halicci Jesus. Sai ce wa haihe shi? Sai ce Allah ya haihe shi. Sai ce kenan Jesus shi ya Allah? Ya ce eh, Allah Allah. Sai to wa Allah? To shi Jesus wane ne? Akwai ruɗu cikin lalurat. Shi yasa ka kalli hikimar Allah, sai ce musu wala dalilin, ba da batattu ba.
Saboda harka akwai bata ciki ƙwarai da gaske. Har gara Yahudu magdubi alaihim Allah ya kira su, suna da ilimi. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah cikin Iqtida'us Sirat al-Mustaqim ya yi bayani game da su cewa wa'annan dalilin da yasa aka ce musu magdubi alaihim shine suna da ilimi amma suke aiki da ilimi. Su kuma wa'yan ga addallina ne, batattu. Ka shiga duk inda suka bauta da AC da komi, maimakon a zauna a karanta ma Bible din, to kowa ta za a yi a ba su gata na mi ana kiɗi ana rawa. Kai duk inda aka kiɗi da rawa ka san casu ɗaya na aka, ko ba haka ba? To shine Allah subhanahu wataala ya ce da kashe annabawan da suka yi ba tare da haƙƙi ba. Wa naqulu, za mu ce mu da muka isa mu ce, kuma in mun ka faɗi gaskiya ta. Kalli balagar da a cikin ayan nan. Laqad sami Allahu qawlan ladhina qalu, ba magana suka yi ba, to dama magana surutu ta ga mai magana da za ta tabbata ta ce sanaqulu, mu za mu ci, zuqu azabal hariq, ku ɗanɗani azaba ta gobara. Mice ce azabal hariq? Mutum yana cikin wutar jahannama kuma a yi mai gobara. Ko duniya an kai mutum gobara ai harka ba ta yi ba. To yana cikin wutar jahannama, ga azabar wutar jahannama, sai kuma a yi mai gobara. Allah ka tsare mu. Aya ta gaba sai malam Allah ya ce:
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Abul Hassan Maqatil Ibn Salman ya ce wannan Allah subhanahu wata'ala ya ba da misali ne, ce zalika bima qaddamat aydikum. Wannan fa sakamako da Allah subhanahu wata'ala ya muku shine dalilin abinda hannuwanku, ayyukanku suka gabatar. Wa anna Allah, shi Allah, laysa bi zallamin lil abid, ba mai yawan zalunci ne ba. An kawo shi da sigar mubalaga, zallam, ko kaɗan baya yin zalunci ga bayinsa na yadda ba su aikata wani abu ba ya yi musu hukunci akan abin da ba su aikata ba. Abin da ya kamata mu tambaye kan mu fahimta, wayannan Yahuda da azzauni tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba su suka kashe Isa ba, suka yi niyyar kashe shi ba, ba su suka kashe Zakariya ba, ba su suka kashe Armiya'u da Ashiya'u, sauran annabawan Banu Isra'ila ba. Amma missa duk babin na aka ta yi da su, aka ta cewa kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza. Ko can Bakara haka aka yi ta yi da su, duk inda aka magana da su sai a ce kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza. A kissar Bakara ga abin da kuka yi, a kaza ga abin da kuka yi, kun ce wa Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah al-jahra, kun ce kaza, kun ce kaza. Missa aka yi musu haka? Saboda jikokin sun yarda da abin da uwayensu sun kai. In ka yarda da laihi, to da kai da mai laihi duk aikin ku guda, sakamakon ku guda. Wani shi ya yi laihi ne, shi ya ciro mon laihi ne, kai ka yarda da laihin da ya yi, to kuna da matsaya guda, kuna da sakamako guda a wajen Allah subhanahu wataala. Za a ƙara fahimtar haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ga wani mutum Allah ya bashi dukiya, Allah ya bashi yalwa, yana aikata abin da addidai, sai kai kuma ga ka baka da ko ficika, sai ka yi fatar ina ma Allah ya baka irin abin da ya bashi, ka yi aiki irin nashi. So sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a wajen lada kana kwatankwaci ne saboda niyyarka. Ga wani shi kuma ta'asa ya kai, mugun aiki ya kai, baya abin da annabi ƙwarai, suka ce ina ma in samu dama in yi abin da ya kai. To duk da baka samu dama ba, niyyarka ta kai ka matsayin abin da ya kai, wuri guda za a ta ciwo. Da ka yadda da abin da uwayensu ka yi da abin da kakanninsu da matsayin da suke wanda bisa gare ta suke, shi sa Allah subhanahu wataala ya yi musu wannan hukunci. Sai Allah ya ci gaba da cewa:
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
In ka ja rigima da wanda ka iya mai da martani, in ya fara mai san maka martani, baka san sadda za a karewa ba. Tun rigimar suna inna Allaha faqirun, ya ba su ansa. Bayan ya ba su ansa, sannan ya faɗa musu, ya tuna musu kashe annabawa da suka yi, sai ya ƙara tuna musu kuma wani laifi.
Allazina qalu, yace suna ɗinnan dai muna sane wayanda suka riƙa cewa, ba sun ce ba su ce ba, da Abubakar ya faɗi ai an ƙaryata ko? To sai ya ta kawo abubuwan da ma Abubakar ɗin bai san sun faɗi ba. Sai ce allazina qalu, suna suka riƙa faɗi fa, inna Allaha ahida ilaina, Allah ya yi muna alƙawali, ya ɗau alƙawali da mu, Allah nu'mina li rasulin, kan mu yi imani da wani manzo mu, duk wani manzo da ya zo muna kan mu yi imani da shi, hatta ya atina bi qurbanin ta'kuluhu an-nar, har sai ya zo muna da abin gabatarsuwa na qurbani wanda wuta za ta saukowa daga sama ta ƙona wannan abu. Annabawan da suka gabata, in aka gabatar da wani abu na sadaka ko aka yi yaƙi, to bai halatta a ɗauki wani abu a ba wani a matsayin ganima ba. Haka in an ke gabatar da wani abu na sadaka, to bari ne aka yi a tara shi, shaidar cewa Allah ya karɓi sadakar, shaidar cewa Allah ya karɓi ƙurbanin da kai ko yaƙin da kuka yi, shine a wuta ta sauko daga sama ta ƙona wannan abu. Shine ai abin da ya faru ga ibnai Adam guda biyu, fatuqabbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Aka karɓa ma ɗaya ba a karɓa ma ɗaya ba. Qala la aqtulannaka, yace wallahi sai na kashe ka. Mu gabatar da sadaka duk a karɓi ta ka karɓa min. Sai ce kwantar da hankalinka, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa ne ga wanda ya saboda shi. To sai suka ce wannan yana cikin sharaɗi da Allah subhanahu wata'ala ya samu na cewa kar mu yi imani da kowane annabi sai ya zo mana da qurbani. Abu Muhammad Abdulhaq ibn Galib ibn Atiyya a cikin littafinsa Muharrarul Wajiz ya ce wannan kai tsaye raddi ne Allah subhanahu wata'ala ka yi ma wa'annan bayi nasa na faɗarsu da cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi musu alƙawalin kasu yi imani da wani annabi sai ya zo musu da ƙurbani wanda ta akulu hunnar. To ga raddin: qad ja'akum ar-rusulu min qabli bil bayyinat. Manzo Allah faɗa musu, manzanni sun taho muku a gabani na da hujjoji bayyanannu, wa billazi qultum, da ma abin da kun ce din na qurbani. In shi ash-sharadi na cewa in annabi ya zo muku da qurbani ta'kulu hunnar za ku yi imani, to ga tambaya: falima qataltumuhum in kuntum sadiqin? Misa kun kashe su? Falima qataltumuhum, misa kun ka yaƙe su? Falima qataltumuhum in kuntum sadiqin, misa kun kashe su in kun kasance masu gaskiya? Tunda dai sharadi shine in aka zo muku da qurbani ku yi mi? Ku yi imani. To yanzu an zo muku da qurbani ba ku yi imani ba, har kun kashe annabawa. Ashe yanzu da a wadda kuka yi cewa dalilin da yasa kuka ibi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine dan bai zo da irin wannan qurbanin ba, dan shi yanzu an halatta mai ganima, kenan ya saba ma tsarin annabawa, yasa ba ku yi imani ba. To su waɗanda suka zo da waccan, suka zo da hujjoji bayyanannu, me yasa ba ku yi imani su da su ba? Daga cikin hujjoji bayyanannu da Allah yake ba kowane annabi a zamani ne, mu kalli ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yana rayar da matacce da izinin Allah, yana warkar da makaho, makauta ba wadda ta samu da baya, wadda makahon haihuwa. Tambayi masu ilimin likitanci, makahon haihuwa ya yi warkar suwa bisa ga makahon da makauta ta sama daga baya. To makahon haihuwa, Annabi Isa in shayi huska tai sai ya zama ya warke da izinin Allah. Haka ya ɗibi laka ya mulmula ta ka hay'ati ɗai fayanfahu fi fayakuna tsairan bi iznillah. To da akma da abra duk yayi ciki. Suka ce kai, da wasu suka ce a yi imani a yadda da Isa annabin Allah na, suka ce kai, mu ba mu yadda kawai ya ce yana tadda matattu, wataƙila ma shiri sun kai da wani ya kwanta ya ce ya mutu ya tassai gawa, muka sun ya tassan muna tsohuwar gawa wadda bai da alaka da ita, bai santa ba. Annabi Isa ya ce wace gawa kuka so? Suka ce muna son gawar Sam ibn Nuh, dan Annabi Nuh. Tsakanin tahiya Annabi Isa, lokacin da za a yi wannan aiki na Annabi Isa zuwa Sam ibn Nuh, wa quruna baina zalika kasira. Da haka ya ce Annabi Isa ce to ni dai ban san kabari ne ba, kun san kabari ne? Sun ga ce awo. Ce to kai ne. Ya zo ya yi arwallahi sallah, ya roki Allah, dan ba shi ka abin ba, Allah ka yi. Ya roki Allah, Allah ya ba shi dama ya kira Sam. Na faɗa muna wayanda suka gabata suna shekaru da yawa. Da haka yana kiran Sam, da Sam ƙasa ta buɗe ya hito, sai hito firgice da hurhura. Sai Annabi Isa ya fara mai tambaya ta farko, ce Sam, Shekarun da ka bar duniya kan mutu baka isa yin hurhura ba, saboda lokacin sai a samu ɗan shekara 700, 800 yana samartaka, 600, ya ce baka fara hurhura ba. Ya ce an kai ni gani ka da hurhura yanzu? Sai ce ya ruhin Allah, kiran da ka yi mini, Allah ya mai san raina cikin gaggar jikina, ya haɗa jikina, ya mai san raina. Wannan ƙarar ta kiran da aka ba da dama ya isa gare ni, na aza tashin alƙiyama na ya tsaya. Wannan firgici ya sa ni hurhura. Dan kiyama ba wasa ta ba, malam. To bayan dai sun tabbatar da an tashe shi, Allah subhanahu wataala kuma ya sake mai da Sam ibn Nuh. To duk da haka wannan mu'ujiza bayyananna, ba su yi imani da Annabi Isa ba. Laqad ja'akum rusulu min qabli bil bayyinat wa billazi qultum din ma an zo musu da shi. To falima qataltumuhum in kuntum sadiqin? Me yasa kuka kashe su in kun kasance masu gaskiya? Kaga dai rashin gaskiya tare da rashin son gaskiya. A gaba sai Allah ya ce:
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Allah subhanahu wataala ya ce fa in kazzabuka, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in har sun karyata ka, faqad kuzziba rusul min qablik, manzannin da suka gabace ka su ma sun karyata su, an karyata su. Ja'u bil bayyinat, wallahi su ma sun zo da hujjoji bayyanannu, wa zubur, sun zo da abin da Allah ya karfafe su da shi na mu'ujizoji a littafansu da ayoyi, wal kitabil mubin, da kuma littafai mabayyani. Fakhruddin Razi a tafsirinsa ya ce wannan tasliya ce ga Allah da Allah yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallama akan labarukan da yaka basuwa na annabawa, cewa in dai har wa'annan mutanen sun karyata ka da abin da ka taho da shi na hujjoji, to ba wai don kasawa hujjar taka ba, sun karyata annabawan da suka gabace ka kamar Annabi Nuhu da Hudu da Salihu da Ibrahim da Shu'aib da waninsu. Ya ce a ma'ana ta biyu kuma cewa in har sun karyata ka ba wai dan an labarin da ka basuwa ba abba su yadda da shi ba, to dama a asali na annabta da shari'a an karyata annabawan da suka gabace ka. Al'ada ce ta waɗanda ba su san Allah ba karyata annabawan Allah. Wato irin gaskiyar da aga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ka damuwa da hujjojin da Allah ya ba shi a ce wani ya karyata. Yana daga cikin irin wannan yanayi da Allah ya kabi da shi don ya kwantar mai da hankali ne, ya gwada mai ba abin da an ka bashi ya kasa ba, ba abin da aka bashi na hujjoji an bai kai na sauran annabawa ba, hasali shi ma nashi yana da ƙarfi. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wani annabi daga cikin annabawa face Allah subhanahu wataala ya bashi alama da mu'jiza wadda mutane za su imani da ita. Sai ce ni abin da aka bani littafi ne hikima, babu abin da ya kai wannan Alƙur'ani. Shekara 1440 da yan kai ko da 50 gashi nan har yanzu ba a samu littafin da ya kai shi ba. Fa in kuntum fi raibi mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min misli. In har kuna shakka game da abin da muka ba bawan mu Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ku zo da kwatankwaci ne. An yi musu tahaddi a matakai daban-daban har sura guda irin inna a'tainakal kausar, ya akwai mai iyawa ya to da ita. Da haka mu'ujiza ce tabbatatta. Sai masu bincike, scientists, sun gama bincike, sun gama komi, suna murna, sai a ce ai da daɗewa Qur'ani ya faɗa mana akwai shi. Da haka babu littafin da ya kai wannan littafi, babu mu'ujiza ta kai wannan. To Annabi yana cikin damuwa ƙwarai ganin ba su imani. Shi sama Allah subhanahu wataala ya sake ce masa: qad na'lamu annahu la yahzunka alladhina yaquluna fa innahum la yukazzibunak walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Yace mun san yana bakanta maka rai maganan masu cewa ba kai suka karyatawa ba, dama ai amintacce hake, amin hake, ba su taɓa sanin kada ƙarya ba. Sai dai ya ce walakin adh-dhalimuna bi ayati llahi yajhadun. Sai dai azzalumai ayoyin Allah suka jayayya da su. To kuma jayayya da ayoyin Allah suka bakanta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda As-Siddiqa bintu Siddiq al-Mubarra min inda Arshur Rahman ta ce in Annabi ka taba shi bai damu, bai gwadin hushi ne, yana iya haƙuri ya ƙyale ka.
Amma in ka taɓa ayoyin Allah, ka taɓa abin da ya shaye Allah, tauhidi, to nan aka ganin hushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ga hushin mu in an taɓa addinin. Amma duk mun zama ga munan ga kaman mu. Wani in ka taɓa addini ne babu ruwa ne wallahi, amma taɓa jam'iyya ce ta siyasa ha gani, nan za ka gano namiji na. Taɓa kulob ɗi ne da yaka goyon baya na ƙwallon ƙafa, nan za ka gano namiji na. Taɓa ƙasa ta da ba ta da tsari, nan za ka gano namiji na. Taɓa wani wanda yaka goyon baya a siyasa ko wani abu, nan za ka gano namiji na. Komi limancinka, komi ƙira'arka, komi huɗubar juma'arka, in ka taɓa ɗan siyasa da ya goyon baya yana barwa masallacin. Amma a yi ma addini kururuwa, a zagi manzon Allah, a zagi masu addini, babu ruwa ne. Shi ba yan ƙungiya ce na ba an ka taɓa, ba yan ƙungiya ce na ba. Duk abin da an ka ce, wani ya taho ya sharara ma duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya, duk wasu waɗanda adda alaka da ruwaitu maganganu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya haɗa musu maganganu mara daɗi. A kai tunda da suwa ne ya ka faɗa, babu ruwan ka, bai shahe ka. Kuma abubuwan ga da ya karyata, da ya karyata su, kai ma ya karyata ka. Abinda kai imani da shi ne, kai imani da Qur'anin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce hadisan manzon Allah ƙarya na, wayanda suka ruwaito su kazana kazana da sauransu. Sai ka ce a to yanzu tunda ba da kai yake ba, dama akwai wayanda sun ka tsone maka idanu da su ya fara, bari ka kama mai dan ya yaƙe su, dan in ya yaƙe su an gama, an hutar da kai. To in ya roshe Buhari, ya roshe Muslim, ya roshe Sunan Abi Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Masanid, ya roshe su, babu su. To kai ina zai bar maka Jawahirul Ma'ani ɗinka da Yaqutatul Farida? Ina zai bar masu wanda ya roshe Buhari da Muslim? To kai ina naka, ina ma an kai naka? Rafidawa suna jin daɗi, wani gigitacce yana rushe Buhari da Muslim, yana ta ambata, suna ganin da Ahlus Sunna yake. Ranar da ya biyo ta kansu sai ce ƙaryar banza, ba a taɓa wani Husaini ba, ku to kuna ta kuka wani Husaini. Kaga ya rushe addinin, da addinin gaba ɗaya ya ginu akan ɗa'a da biyayya ga Imam Husaini. Sai biton kaga ya fara kenan, ya fara rushewa. Da aka ku sani, taɓa sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba abu ne ba wanda za a wasa da shi. In an ka ji wani na wasa ko yana ƙoƙarin aibanta wanda suka yi hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen kiyaye rayuwar manzon Allah, su naƙalto mana ita don mu ma mu rayu rayuwa ta sa'ida. Qur'ani littafi ne daga Allah subhanahu wata'ala, amma babu wata hujja da za ta tabbatar maka Qur'ani daga Allah yake kai tsaye in baka bi ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ta hadisai za ka gano wa an ka ba Qur'ani, yoshi an ka ba shi Qur'ani, da mi da mi aka saukar mai a cikin Alqur'ani, mine ne ma aka ce ma hadisi. Shine aiki, furuci, umurni, hani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taho duniya, ya zauna kurma, da an ka bashi Qur'ani shi ɗaya karanta, babu fassara. Wa in kazzabuka faqad kuzziba ar-rusul min qablika ja'u bil bayyinati waz zubur wa kitabil munir. Sai ya ci gaba da aya ta gaba, babu fassara, babu bayani. Haka annabi ya rayu. To fassara ai da bayanin su ne hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kayan Ibn Taymiyya na ba, ba kayan Ibn Abdul Wahhab na ba, ba kayan gomina ba. Maganganu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kiyayyaka da wa'annan kar ta sa ka yaƙi abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala aya ta gaba sai Allah ya ce:
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Har yanzu wannan aya duka tasliya ta sa sauƙi ne ga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na karya damu da mutanen nan. Abu Abdullah Muhammad bin Hussein Fakhruddin Razi a Tafsirul Kabir ya ce Allah subhanahu wataala yana ƙoƙari da ƙara gamsar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa duk shaƙiyancin mutanen nan, duk abin da suka aikatawa, ƙarshe dai kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rayuwa za ta ɗanɗani garɗi da tsanani da ɗaci da zaƙi na mutuwa. Ya dangance da zai taho maka, ko ya taho maka garɗi ko ɗanɗano ko ɗaci.
Ya zo cikin sauƙi ko ya zo cikin tsanani, ya danganta. Allah ya ga dama sai ya ɗauke ka, babu wanda ya san ya ɗauke ka. Na kusa gare ka kuna sujuda tare bai san ka mutu ba. Kana kwance da iyalinka, Allah ya ɗauke ta ko ya ɗauke ka, babu wanda ya san wani ya mutu. Wani ko sai an ruhe mai ɗaki, wani sai gaba ɗai ya dami kowa saboda kururuwa, saboda bai bi Allah ba. Duk girmanka da salaha ka da darajarka, in Allah ya ga dama yana iya jarabtar ka lokacin da zaka mutuwa. Yanzu kun ga a kwanciyar ajali ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Siddiqa bintu Siddiq ta hakaito muna yanayin da annabi ya shiga. Annabi su ma yake yana farfadowa, yana cewa hal sallan nas, mutane sun yi sallah, saboda abin da a cikin rai ne kenan. A ce hum binti zarika ya Rasulullah, suna jiranka. Ya tashi yana son ya daga, ya sake waduwa ya suma. Ai haka har so uku. Ya tabbatar da dai sallar da zai hita yayi wadda Allah ya azama ya kare ta. Sai ce muru Ababakar falyusalli bin nas, ko umurci Abubakar ya jagoranci mutane sallah. Ana sallar kuma dan ka gano sallar ta kare ta shi. A wata riwaya aka ce ya dago, ya to ya cire labule, ya kalli mutane suna sallah, ya ji daɗi gare ne, ya isar da saƙo. Ko yana duniya ko bai duniya, abin da ya karanta suwa zai ci gaba. Ya koma ya kwanta, rashin lafiya ta sake lulluɓe shi. Ya ce a kawo mai ruwa cikin kasko. Nan za ka fahimci kullu nafsin za'iqatul maut ɗin nan. In ya sa hannu ne cikin kaskon, ruwan sai sun tafasa saboda zafin da aga jiki ne. Sallallahu alaihi wasallam ya sha wa fuska ta don ya ji sanyi sanyi. A sake kawo wasu ruwa ya sa su tafasa. Ya cewa yana cewa ala inna lil mauti la sakarat. Kai ya ce ku saurara, mutuwa tana da tsanani. Ka ji fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina gani, ina ga kai, ina ga su, ina ga mu. Shi fa fayil ɗinai haka an ka ɗauko shi an ka buga mai stamp ɗin liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Abin da ya gabata in yayi an yayi, abin da attahe in akwai shi an yayi. Ba wai shi ba, cikin ɗalibai ne Usman bin Affan an ka ba certificate ma darrab ne Affan ma amila ba da yau. Dan Affan bai cutuwa duk abin da ya aikata bayan yau. Da lokacin da aka yi gazwatul usra, yaƙin Tabuka, da Usman ba haka Allah ya kaddarta mai ba, shi yasa bai haka ba. Da Usman yayi zama ne an ka tora mara ya ce kai ban yi sallah, ya ce ban yi, a ce ciyar, ya ce ban basuwa, sai ya shiga aljanna, saboda Allah ya riga ya bashi ita a wannan lokacin. To amma ka ji mai gidan da ya zo barin duniya, dan Allah ya gwada ma shi a Allah shi ɗaya a shi kowa bawa na gare shi, yana cewa mutuwa na da tsanani. Da aka ya ku bayan Allah, limisili zalikal yawm fa'iddu. Dan misalin irin wannan rana kowa ya shiri, dan duk sai mun bar duniya. Yace kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rayuwa sai ta ɗanɗani gardi na mutuwa. Sai cewa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, haƙiƙa za a cika muku sakamakon ku ne a ranar alƙiyama. Lokacin da tun lokacin mutuwa za ka fara ganin wani na abin da ka aikata. Haka idan aka shiga kabari za ka haɗu da ko alhairi ko sharri. Zalika bima qaddamat aydikum. Da haka ya ce za a cika muku cikakken sakamakon ku ranar alkiyama. To ga abin da ya kamata mai hankali ya yi: faman zuhziha anin nar, wanda ya rarrafa ya bar wuta, ya gangara daga wuta, wa udkhila aljanna, ya aikata aikin da Allah zai mai gamdakatar da shiga aljanna, faqad faza. Wannan shi ya ci nasara. In akwai wanda ya kamata a yi wa murna, wannan ba wanda an ka ba wani ofishi ba da kujera mai juyawa zai ɗiba dukiyar al'umma ba, shi afa'izo ba. Wanda ya samu wannan matsayi, ya to duniya, ya ci kasuwar duniya, ya samu lahira, shine faqad faza, ya tsira. Dan babu haɗari ka taho duniya ka ƙara cin kasuwar duniya ka shiga wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Har dai duniya ka rayu Najeriya, ka ci banin Najeriya, ka yi baƙin cikin shugabannin Najeriya, ka yi baƙin cikin ƙasa yadda take. Ba mu da tituna cikin azumi, babu ruwan sha, babu ruwan famfo, babu komi na ci gaban rayuwa. Sannan ka ce ka shiga wuta, kai ka san harka ta lalace. Sai Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'un ghurur.
Rayuwar duniya bata kasance komi ba face rayuwa ta jin daɗi na ruɗi. Duk wani abu da ka ci, kamar yadda ta ba mu misali, duk wani abu da ka ci, komi daɗi ne, a bashi awa 24, ina daɗin yake? Komi na duk wani jin daɗi da ka yi, jin daɗi na ɗan lokaci, mata'un qalil, wani jin daɗi na ɗan kaɗan. Da haka kan mu bari jin daɗi ɗan kaɗan ya kai mu zuwa ga ukuba mai yawa. Ana fahimtar wannan? Abinda muka karanta daidai, Ubangiji Allah ya ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta muna. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa ni'im ala abdika wa nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.